Shekaran jiya ne ko da muke magana akan maganar gayyatan taron Abuja. To shine wani ke ce min wai maganar da na yi na cewa waɗanda ba za a gayyata ba, da na faɗi sunaye. Ai na faɗi Dr. Idris ko? Abdulaziz na Bauchi. To shine yake maganan wai da na san wane ne Dr. Idris da ban faɗe shi a matsayin waɗanda ba a gayyata ba, kamar shi yana ganin ai tunda na ce ba a gayyace shi ba, an kira shi da suna shi yana daga cikin anti-government element, ma'ana wanda suke faɗa da gwamnati ko kuma suke ƙin gwamnati. To shi yana ganin a tunanin shi, ni a yanda nake ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙan Tijjaniya, bai kamata in yabi Malam Idris ko kuma in faɗi wata magana ta daidai ko ta arziki akan shi ba. To mu kuma abin da mu aka koya mana shine kawai mutum ya faɗi gaskiya. Kuma ni a gurina wallahi za mu haɗu da ni da Dr. Idris yanzu, mu haɗu ni da shi a gabana ya zage ni misali, astaghfirullah, ban ce zai yi ba, amma mu haɗu ni da shi mu kaddara sai ya zage ni, wallahi ba zan rama ba, saboda a wurina yana gabana a shekaru, a wurina yana gabana a ilimance, saboda haka yana da wannan martaban ni a gurina, ko da shi ya ƙi ni, ko da ya zage ni, ko da ya aibata ni, to ni wannan ƙimar tashi tana nan a gurina. An gane Hausa? Layin mu ɗaya, shi malami ni almajiri, to dole in bashi wannan girman. Amma kana ɗan siyasa, layin siyasanka, ka biyo layina na almajiri, ka ce za ka zage ni ko za ka ce min mutunci, to sai in tashi ni da kai mu yi ta ta ƙare. Wannan kai ɗan siyasa ne, ka riƙe layinka daban, ni ka bani a layina na almajiranci. Amma a layin almajiranci, malami na, wanda malamin da nake nufi malami na ba sai wanda na buɗe littafi ne karatu a gurin shi ba, matuƙar dai sunan ka malami, ko mun saɓanin fahimtar mu ni da kai, ni ina kallon ka a matsayin malami kuma ina maka kyakkyawan zato. Kuma fahimtar ka ta addinin da kake kai, ni ina da kyakkyawan yaƙinin cewa kai a fahimtar ka gaskiya ce kake binta. Saboda haka to menene na wani saɓani a ciki? Menene na in ce wai ba zan faɗi gaskiya akan shi ba ko wani abu? Na kawo misali da Malam Abubakar Gumi, ya fi so shirin masakiyana. Saboda ni abin da na gani reality nake gani, zahirin da na gani da shi zan yi amfani. Laisal habaru kal ma'ayanati, in ji Larabawa, in ji Bahaushe kuma ya ce gani ya kori ji, to ni da wannan nake amfani. Saboda haka mu daina tsananta saɓani da tsananta ƙiyayya akan wani abu na fahimta na addini. Kuma kowa ya sani abin da duk ya saba, ka san in ka kawo za a samu saɓani ko rikici, to ka kauce mishi. Wala tasubbu alladhina yad'una, haka Allah ya ce kada ku zagi waɗanda suke bautar wani Allah. To wannan ana nuna maka balle kuma mai bautar Allah. Kullum nakan faɗi wannan, ba dalilin da in kana so ka yabi wani daga cikin waɗanda kake so, ko a malamai na yanzu ko a malamai na magabata, kai har a koma asarar sahaba lokacin sahabbai, ba sai ka zagi wani za ka yabi wani ba, sai ka yabi naka, ka koɗa naka duk yanda kake so, ba sai ka zagi wani ba. Babu yanda za a yi zagin wani ya zamanto addini, musamman malamai magabata, ƙoƙarin da suka yi fa da biro muke rubutu yanzu. In aka baka falle 10 kai rubutu, an baka aiki. Falle 10 kai rubutu, an baka aiki. Amma bayan Allah nan sun tsaya, Alƙur'ani ka duba a wurin harjin Alƙur'ani, wurin kaza, wurin kaza, in ka duba Shaɗibiya misali, kaga irin ƙoƙarin da suka yi akan ilimin Alƙur'ani. Ai ya kamata waɗannan bayan Allah a yabe su. In ma ba za ka yabe su ba, kai kana da wani abu da kake ƙi ba za ka yabe su ba, to sai kai shiru ka ƙyale su, kai naka. Amma ba yanda za a yi zagi na malami ko shugaba na addini magabaci ya zamanto addini. An gane Hausa na? A wannan shi kenan, jika abin nan. Saboda haka mu fahimtar mu kenan. Allah ya datar da mu.